Sake fasalin wasu takardun kuɗi da Babban Bankin Najeriya ya yi a 'yan kwanakin nan a ƙarara ya jefa 'yan Najeriya, musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi, cikin mawuyacin hali. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya yi wa al'ummar ƙasar nan jawabi ta kafafen yaɗa labarai kan wannan al'amari, ya jaddada cewar sam gwamnatin tarayya ba ta nufin azabtar da su ba sanadiyar wannan tsari da ke da manufar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, inganta sha'anin tsaro da kuma toshe hanyoyin tara dukiya ta haramtattar hanya. Shugaba Buhari, wanda ya tausaya wa 'yan Najeriya bisa halin da suka shiga sanadiyar wannan tsari, ya ce ana nan ana ɗaukar ƙarin ƙwararan matakai na magance wannan ƙalubale. Ya kuma sanar da cewar tuni ya bai Babban Bankin Najeriya damar kai da tsoffin takardun kuɗi 'yan naira 200 su riƙa shawagi da sabbin har zuwa ranar 10 ga watan Afrilun wannan shekara. To sai dai ya ce tsoffin takardun kuɗi 'yan naira 500 da 'yan naira 1000 sun tashi aiki tun daga ranar 10 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki, amma duk wanda ke da su yana da damar kai su kai tsaye a Babban Bankin Najeriya ko wata cibiya da bankin ya ayyana, daidai da sashi na 20 ƙaramin sashi na 3 cikin baka na dokokin Babban Bankin Najeriya na shekara ta 2007. Shugaba Buhari ya kuma ce ya umarci Babban Bankin Najeriya da tabbatar da ƙara yawan sabbin takardun kuɗi da ke shawagi don sauƙaƙa raɗaɗin wannan tsari ga al'umma, sannan a tabbatar duk wanda aka samu yana yi wa wannan tsari zagon ƙasa an hukunta shi daidai da doka. Dangane da zaɓukan game gari da ke tafe kuwa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce tuni wannan tsari na sake fasalin kuɗi ya soma tasiri a fagen amfani da kuɗi da 'yan siyasa ke yi a ƙasar nan don sai masu kaɗa ƙuri'a. Yana mai bayyana hakan a matsayin wata babbar nasara da gwamnatinsa za ta bari a fagen ƙarfafa tsarin demokuraɗiyyar ƙasar nan. Ya nemi al'ummar ƙasar nan da su fito ranakun zaɓe su zaɓi 'yan takarar da suke muradi ba tare da wata fargaba ba, kasancewar za a samar da tsaro a kuma tabbatar da abin da suka zaɓa. A halin da ake ciki kuwa, gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya ce wannan umarni na shugaban ƙasa na sakin tsoffin takardun kuɗi 'yan naira 200 ga jama'a ya fara aiki nan take. Kasancewar tuni Babban Bankin Najeriya ya baiwa bankunan kasuwanci na ƙasar nan umarnin aiwatar da shi. Jamilu Ibrahim Gusau.